Barka jama'a, da fatan kuna lahiya. Barakina bawan Allah ne, artist na Niger, artist na duniya. Donc na ga mutane da yawa sun yi tagging kina bisa kan harkokin wani mawaƙi na Najeriya wanda ya zagi shugabannin ga presidentin ƙasar Niger, Son Excellence Abdurrahman Tchiani. Mutane da yawa sun yi tage na, suka ce a ya kamata a ɗauke shi da zafi-zafi. Na ce to, na ji ba na ƙi ba, kuma bai yi daidai ba tunda shi lattijo ne. Amma irin su ga waɗanda suka san harkokin politik, irin su sa su ne ake ce musu ka yi kaza. Déjà suna da laihiyuka, in ba su yi ba a ce musu za a musu kaza, sai su yi. Ba wannan duka bai sa a ce a yahe mishi. Amma ni abin da na so in ja kunne bisa kan shi, tambayoyi ne da na so in yi tukuna. In aka bani amsa cikin TikTok kin wannan, sannan ni sai in ga to miye ya kamata a yi. Tambaya ta ta fari: wane ne yawancin mutanen da ke bin Rarara har yayi suna? Wace ƙasa ce Rarara yake da fan da yawa har suka sa shi yayi over? Ɗaya. Tambaya ta ta biyu: wace ƙasa ce ta ɗauki miliyoyi ka miliyoyi ka miliyoyi ka ɗaruruwa gaban idanunmu muna gani aka ɗauka aka bashi wannan artist kin? Wace ƙasa ce ta bashi wannan kuɗin? To dama ƙarfin artist kuɗi da mutane. In kana da kuɗi, kana da mutane, kana iya yin komi. Sai yanzu ƙasa guda ta bashi kuɗin, ta bashi kuma mutane, mutane suka bi shi kamar mi. Yanzu da ya yi ƙarhi, sai wasu suka ɗauke ƙarhin, tunda ba ɗan ƙasar ku bane, ba ɗan Nijar bane ko. To yanzu ƙarhin nan sai ƙasar shi take unhwani da ita ta cuta ma ƙasar da ta kama mai. Kun gane? Ni ban san ba, hira ta wuya ganowa gare ta fa. Wata irin hira nake ban san ba dai, na san dai yalla an gane. Wanda su gane a commentaire to, wanda ba su gane ba kuma ta. Ni yanzu aka bani amsar tambayoyin nan, sannan sai a nemi maganin. Amma kun ci da kare, kun ba shi ruwa, kun ba shi nama, ya yi mai, ya yi kitse. Mu muna makwabta ba a bamu ba, muna gidan ba a bamu ba. Aka ba karen makwabta nama, ruwa, mai, soyayya. Karen makwabta sai ya yi mai, sai ya dawo yake neman ya cije 'yan gida. Ai, ni da ke cikin gida an bar ni da yunwa. Ba man ciyo ba, an taɓa babana, amma baba ban ko da ba babana bane na yanzu kenan da ba a iya haɗa shi. Amma ya aka dawo kan mana 'yan ƙasa fan, ku da kuka hison 'yan can, ai sai ku ce kuma to ya ne. Ku ba 'yan ƙasar ku so, ku ba 'yan ƙasar ku kuɗi, 'yan ƙasar ku su girma su kare ƙasa. Magana kenan, bawan Allah ne.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah abun godiya, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi alihi ta'ala wa sallam. Abin yabo. Ɗan Aminatu ɗan Abdullahi renon Halimatun Sadiya, kyaukyawan Balarabe. Wanda babu kamarsa duk faɗin duniya nan, kuma za a taɓa kamarsa ba. Kuma Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da yi masa salati a kowane lokaci. Ɗan Aminatu ɗan Abdullahi, kyaukyawan Balarabe, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya ku yan uwana masu daraja, masu ƙima na duniya ga baki ɗaya, mazanmu da mata, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna ranar Lahadi, 5 da watan Janairu, shekara 2025. Da fatan kowa ya tashi lafiya a daidai wannan lokaci. Ina yi ma kowa bon après-midi. Ko da yake yanzu da maraice ne mun ka shiga, 15 heures ne. Midi ta riga ta wuce, ƙarfe 12 kenan nake nufi. Ya hayyu ya kayyum bi rahmatuka Astagisu, muna godiya a gare ka da ka nuna muna wannan lokaci. Kar ku manta fa, na ƙara tunatar da ku, akwai wasu shaiɗanu maƙiyan Allah, maƙiyan Annabi, waɗanda ake ba su kuɗi suke karɓar kwangila saboda a yi duk yanda za a yi a manta da tunatarwar da shugaban ƙasanmu ya yi a cikin bayaninsa a kwanakin baya, cewa da General Brigadier Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa mai adalci, mai son ƙasarsa Nijar, mai son talakawansa, jangwarzon namijin duk duniya ga baki ɗaya, sai dai haushi ya kashe mutum. Gaba-gaba dai AES, yankin Sahel, ƙasa guda uku, gaba-gaba dai Niger, gaba-gaba dai shugaban ƙasa mai daraja, shugaban ƙasa mai adalci. An buga, an buga, an daka, an barka. Kar ku manta fa, 'yan gwagwarmaya, da ku nake magana, masoyana. Masoyan Afirka, masu ƙaunar Afirka, waɗanda suke a cikin arewacin Najeriya, ku tashi daga barci. An karɓo kwangila saboda a fito a yi magana, ire-iren karnukan farauta, ire-iren wato waɗanda ba su san me suke yi, ire-iren jahilai da ƙaƙu daga cikin ku wanda ba ƙasar ba ta Nijeriya take gabansu ba. Wannan kwangila da suka karɓo an ba su ne saboda su mantar da wannan tunatarwa da shugaban ƙasa mai mutunci mai daraja ya yi muku. Ina magana da 'yan arewacin Najeriya, ina magana da wanda suka san ciwon kansu, suka san ciwon ƙasarsu, da abin ya ishe su, ya ishe su, ya kawo musu nan da wuya. 'Yan albarka, da ku nake magana, daga malumanku daga ciki, daga matasanku daga ciki, matanku daga ciki, tsohinku daga ciki, 'ya'yanku mu daga ciki, dukanku gaba ɗaya, da mu 'yan Nijar kin masu ƙoƙarin ƙwato incin ƙasashen Afirka. Ba wai Nijar kaɗai ba ma. Muna jin baƙin cikin yau duk abin da ya shafi Najeriya. Duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Kuma wannan zato ba zato ba ne. Suna faɗin zato, suna garin zargi. Muna ƙara gaya muku ba zato ba ne, ba zargi ba ne. Ku tashi daga barci, 'yan arewacin Najeriya. Turawan nan da za a kafa bazozi, base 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 kinsu na Turawa, na sojojin Faransa da za a kafawa, akwai wurare wurare da aka je aka yi rijejeniya. Ku tashi daga barci, sai kun fidda tsoro, sai kun fidda tsoro. In ba kun fidda tsoro ba ne ba, abubuwan nan ba zai tafi ba. Najeriya kamar ita ƙasa babba mai albarka, kar ku yadda. Shugaban ƙasanmu ya zo ya muku hannunku mai sanda ne. Yana ga tunatar da ku ne ku yi tsaye. Musamman ma waɗannan sojoji masu jajjayin kunnuwa da za a kafa muku nan. Akwai shaiɗanun Najeriya da ba su san Allah, ba su san Annabi ba, maƙiyan Afirka. Su da su ake ba kwangila, suna zauwa don su zo su haɗa waɗansu abubuwa a cikin kafafe na sadarwa don a manta da wannan jawabi mai albarka, mai daraja shugaban ƙasarmu da ya magana. Kar ku manta fa, mu tashi don a mantar muku da wannan jawabi da tunatarwa da shugaban ƙasarmu mai girma Baba Tiani ya yi a kwanakin baya. Shi yasa aka ba su wannan kwangila don su zo su dinga faɗin maganganu wanda bai kai taka kara ba, don a zo mu dinga sayan abin nan, muna faɗin ma juna abin da bai dace ba. To kar ku yadda. Kuma mu mun daina kula wa'annan karnukan 'yan farauta na Macron, karnukan 'yan siyasa. Mun daina kula su. Abin da nake so gare ku, ku tashi fa, kar ku manta da maganar da bayanin da aka yi. Bayani ne mai muhimmanci, wallahi, wallahi ku rubuta ku ajiye. Bayani ne wanda yake mai muhimmanci, kuma haka nan ne, ba ƙarya ba ne, ba zato ba ne, ba zargi ba ne. Muna gaya muku, muna ƙara nanata gaya muku. Sannan bugu da ƙari, na ga wani gungu nan can daban, an ce wai sauka 100 ko? A sauka 100 ya zo a kunnenmu. Ai ni na aza kana sauka 100 ka iya. Sauka 100 kawai na Alkur'ani ɗaya kuka iya. Duk fafatun nan da kake da saura, ashe ana tsoro. To duk wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi. Nijar ta riga ka kwana kuma ta riga ka tashi. Wannan ba sabon abu ba ne gare mu ba.
Wannan abin da ka yi ba sai ka zo ka gwada ba a cikin kafafe na sada zumunta, a zo wai dan a ga ka sauke Kur'ani. Ha? Kai mai malumai ko? An ce kai mai malumai. Duk muna ji, mun ji duk abubuwa. Na fi ƙarfin nan kuma in sake maido su. Amma zan ƙara tunatar maka da cewa da Nijar, wanda ya rigai ka kwana shi zai rigai ka tashi. Kuma zaluntar mu kai, zaluntar ƙasar mu Nijar kai, zaluntar shugaban ƙasar mu kai. Bai ma san Allah ya ruwanka, bai san Allah ya yi ka ba, wallahi baka isa ba. Mu ne nan muke nan muna ta magana. Bai san Allah ya yi ka ba. Kuma mu za mu ɗauki mataki da yardar Allah, kuma sai mun baka mamaki, mun gaya maka. Ai ban san ba kana da tsoro ba. Kuma ai ban san ba ni Kur'ani sauka 100 ka iya duta makakka da jajirta, kana nuna kai mawaƙi ne, ka yi suna da 'yan siyasa ka. Sabka 100 ko ɗari da nawa kai shi kaɗai. Ha, na gaida ƙasa ta Nijar ta gado. Wannan yayi mu mun san da wannan, ba sai ka gwada muna ba. Kuma wannan sauka 100 mu yadda haka nan dubbai na magana, dubbai aka yi. Sauka dubbai na Alƙur'ani ake yi, ba 100 ba. Ai baka gaya muna ba mu kana tsoro ba. Duk mutumin da ke tsoro baya takulan hwaɗa, bai shan hwaɗa. Allah ba ɗan gidanku ba ne. Allah ba ɗan gidanmu ba ne. Allah ba ɗan gidanku ba ne, ba ɗan gidan kowa da kowa ba ne. Yana bayan mai gaskiya, yana bayan wanda aka zalunta. Kuma mun rantse ne sai mun rama. Wannan abin ka rubuta shi ka aje. Ramawa ko kuma sai ka shigo hannunmu. Wallahi billahi, duk wanda ya maka tsaye, saboda ka zalunci ƙasa, ka zalunci shugaban ƙasarmu, bai ci bai sha ba. Ka zalunce mu da ire-iren 'yan jaridun da suke taya ka, kan suna maka interview, suna maka poser question, kana shirme na banza na yofi. Wallahi ba ku cin biris. Ba ka cin biris wa. Sabka Kur'anin ga da kai 100, ban ce maka yayi, ban ce maka bai yi ba. Ni ba kowa ba nake, baiwa Allah ce kamar kowa. Amma ka tuna, Allah ba ɗan gidanku ba ne da za ka zo ka zalunci ƙasa guda, shugaba guda, soja guda. Ƙwarai kuwa. Soja huta malam, ba irin ana sojawan mata ba. Ba mata mata ba. Sojojinmu na Nijar da shugaban ƙasarmu na Nijar ba mata mata ba. Ya faɗa muku, ya ce shi da ya zauna a fadar shugaban ƙasa, a je minista guda guda sun fi 200 a Nijar, a wanda bai hito ya gai ya je maula ko ya kawo wani a yi mishi hanya, ba shi wani aiki ko a ba da kwangila, ce mutumin da bai fito ba Allah ya saka masa. Kuma ya ce idan ƙarya yake muku wannan magana ta sojojin Faransa da za a zo a aza base base na cikin abin ga Sokoto, Zamfara da irin su Maiduguri da sauransu, an je an kashe magana, an sa hannu a Faransa. Idan ba haka ba, ce Allah ya saka ma duk wanda yake ƙarya. Shi fa ya riga ya gama, kuma ya wuce ya tafi. Amma kuka zo ire-iren ku waɗanda suke da rashin kunya da ba su san darajar na gaban su ba, dama shugaban kuma na ɗan 'yan ta'adda na Najeriya ba ku raga mishi balantana shi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, wai ba Nijar ba ko ni nan sai in sauke maka Kur'anin da ya kai ya yi 1000 nan inda nake. In gaya maka kamshin labari, kuma ba wannan ba ake magana. Ko ka sauke Kur'ani ruwan teku gaba ɗai, Kur'ani abin girmamawa ne, abin darajatawa ne. Idan ka yi zalunci a cikin tafiyar ka, Allah ba zai kama maka ba, saboda ka yi zalunci. Ko ka manta da wannan? Shi yasa, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi wannan ba zai hana Allah ya nuna maka sakamakonka ba. Allah ba zai nuna ya hana maka sakamakonka ba. Duk abin da kake yi, mun gani, muna sane, mu tankar muna ganin ka ne gabana haka. Duk abin da kake yi. Na ga wasu kafafe da muka ga masu, idan sun cika aihuwar uwayensu, idan su sun haifi da iyayensu, kar su ƙara sa rahoton Nijar suna sa. Ashe ban san shaggu suke ba. Wallahi ban san shaggu suke ba. Na rantse da Allah. Mun ga kuna sa Nijar, ba dole ba sai kun saka rahotonta. Duk wanda bai ba da rahoto na ƙwarai, ba dole ba sai an saka rahoton Nijar cikin kafafenku da kuka kafa.
Na ƙarya, na banza, na zalunci, na haɗa faɗa ƙasa da ƙasa. Ashe ɗiyan shagu kuke. Har da ɗauko, to, mu ba mu ca komi. Me lokaci yana zuwa. Kuma na gaya muku, ban tsoro, ba na tsoron ku. Ban tsoro, ni dama wanda duk ya taɓa ni, ya taɓa ƙasa ta, taɓa shugabana, wallahi zai ganni, zai ga hushina. Kun ba ni kaɗai, muna da yawa cikin ƙasar Nijar. Muna da yawa masu kishin ƙasa. Don haka, ina ƙara mai gaya maka, Ƙur'ani ba abun wasa ba ne. Ka bar zauwa ka ja haɗan haɗan da ka san ba ka iya ka kai labari. Ka zo ka tattara malumai ka ce ka san wai har da waɗi. Kenan abun ma ba na Allah da Annabi aka yi ba. An yi sabka 100 ko 100 ne ko ɗari da nawa ne. Wu! Allahu akbar. To mun ce mu da wanda duk ya riga ka kwana ya riga ka tashi, wannan abu mu ya jima da muka san da wannan. Wannan sananne ne gare mu mu. Sananne na kai yanzu na shika yayi gare ka. Yanzu na ka fara. Mu ya shiga jikinmu har ya zamna. Sabkokin Kur'ani ba 100 ba mu muke magana ba. Malam, kuma ba duk abin da ka yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka san ka taɓa Nijar. Wallahi, mu ma Allah nan da ya halicce ka, ya halicce mu, ya kawo duniya, ya kawo Kur'ani mai tsarki domin mu yi ma annabi mu Muhammadu Rasulullahi biyayya. Mu yi ma addinin sa biyayya, mu ma da shi muka tamaka, da Allah nan muka tamaka, kuma Allah ba dan gidanku ba ne. Wannan, ça c'est sûr et certain, ba dan gidanku ba ne. Allah yana kallon mu, mu duka. Allah baya goyon bayan mai zalunci. Ka je ka iya ka ƙaƙƙara da zaluncinka. Zaluncin nan ma inda ma a ce Nijar kaɗai ne. Da sauran abokanka na 'yan Najeriya, na arewacin Najeriya, shugabanninka da baka raga musu ba, gwamnoninka, ciyamominka da baka raga musu ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kaga kayanka a ƙwaryarka kuma lokaci na yayi. Bi iznillahi ta'ala. Allah baya barin ka kama maka, baya kama maka ka zalunci ɗan uwansa, bawansa, ɗan uwanka, ka zalunci ɗan uwanka, bawan shi, shi Ubangijinmu, wallahi ba zai kama maka dan ka zalunce su. A irin haka zaka zo ka tara. To, ƴan uwa, Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da cin zaluntar ƴan uwanmu ya mu ya mu. Allah ka hidda mu magunguna da sabgogin da bai dibin mu. Allah ka hidda mu ciki, mu bar shiga abin da bai dibin mu. Allah ka sa mu gane. Allah Ubangiji, ka taimaki ƙasar Nijar, ka taimaki ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, ka ba ƙasashenmu na Afirka, na nahiyar Afirka kwanciyar hankali da lumana da tattalin arziki da abin da lafiya za ta ci da lafiya gaba ɗayan mu baki ɗaya. Allah ya tsare muna shugaban ƙasar mu Baba Cani, mai adalci, mai daraja, mai kima, Général Brigadier Abdourahamane Tiani, da ƙasashen nan guda biyu gami da Nijar uku, yankin Sahel AES. Muna gaida shugabannin nan, cewar shugaban ƙasa Assimi Goïta na Mali da kuma na Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré. Bugu da ƙari, jangwarzon namijin duk duniya gaba ɗaya mai tausayin talaka da talakawan wata ƙasan ma da ba tasa ba, cewa da Baba Cani, Brigadier General Abdourahamane Tiani, gwanga. Ana so ba a so, ana ha maza ha mata. Nijar gaba gaba dai. Mun ce Allah, mun ce Annabi Rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Mun ce sai Baba Cani Nijar, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.